Nijar tana daga cikin ƙasashe masu arzikin ƙasa, amma kuma arzikin ba ma amfana sai da ya kamata. Dan me yasa? Dan ɗabi'u da aka samu na wasu mutane da suke su ne gaba. Ɗabi'a ta damfara, ɗabi'a ta yaudara, ɗabi'a ta babakere, ɗabi'a ta handama, ɗabi'a ta swata ta hana mu ci gaba. Wannan shi ne kenan. Kenan ɗabi'u amfanin su, yaron ka zai tashi, don duk yaron da yake da ɗabi'u za ka samu al'umma suna son shi. Duk yaron da yake da ɗabi'u za ka samu mai ɗabi'u na ƙwarai, za ka samu uwayensa suna amfanuwa da shi. Wannan shi ne kenan.
Al'umma ma gaba ɗaya.
Al'umma gaba ɗaya za ta amfani da shi. Idan ka koya ma yaron ka ɗabi'u, domin ɗabi'u su ne mafi girman abin da ake samun aljanna da shi. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma aktharu ma yudkhilu nasu janna, me mafi yawan abin da yake sa mutane aljanna? Sai ce taqwallahi wa husnul khuluq, tsoron Allah da kyakkyawan ɗabi'u. Kenan mu koya ma yaran mu kyakkyawan ɗabi'u, wannan yana daga cikin tarbiyyar arruhiyya, mu kula da ɗabi'unsu. Ɗabi'u kuma kala kala ne, ba ma a maudu'in da muke suna ɗabi'u da mun faɗaɗa bayani sosai akan abin da ya shafi ɗabi'u. Amma mafi girman ɗabi'a da za ka koya ma yaro shine girmama mutane, koya ma yaro ihtiramun nas, girmama mutane, kuma mutanen ma musamman wanda suke malamai. Domin a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'rifu li alimina haqqa. Baya daga cikin wanda baya tausayin yara, baya girmama manya, sannan kuma baya bai san me ke suna kima ta malamai ba, ma'ana baya girmama malamai. Yana a koya ma yaro wannan. Wannan daga cikin manya-manyan ɗabi'u da yara ya kamata su taso. Yana ɗaya daga cikin majalin tarbiyya shine a tarbiyya al-iqtisadiyya, koya ma yaro yadda ya kamata ya tafiyar da harkar masrufi. Tarbiyyar iqtisadiyya da Hausa ban sanya za a fassara ta ba kai tsaye. Yawwa, tattalin, koya ma yaro tattalin arziki. Wannan kuma yana samu ne ta hanyar koya ma yaro nema. Idan kuka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kula da tarbiyyarsa. Da Allah ya tarbiyyantar da shi, farko daga cikin abin da ya tarbiyyantar da shi shine nema. Yana ɗan ƙarami yake kiwo ga mutanen Makka, wanda ta wannan kiwo yake cikin dogaro da kansa. Bayan ya ɗan girma ya fara kasuwanci. To kun gani, a shi daga cikin tarbiyyar, kada a bar yaro kawai a ce karatun addini kawai zai ta yi ko kuma karatun boko kawai zai ta yi, ba a koya mishi wata sana'a ta hannu ba wanda zai iya dogara da kansa in ya tashi. Yasa manzo Allah ya ce mana al-mu'minu al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mu'mini mai ƙarfi ne ake nufi mai ƙarfi shine wanda zai iya tafiya ya nemo, ya yi alheri a wajen Allah ga mu'mini rago wanda jini yake a bashi. Wannan shi ne kenan a tarbiyya al-iqtisadiyya. Yana daga cikin majalin tarbiyya shi ne a tarbiyyar jinsiyya, tarbiyya ta jinsi. Wannan shi ma mafi yawanci a al'adance mu ba mu saba da shi ba, amma kuma yana da muhimmanci sosai wanda suke.